Ba ɗauko shi lokacin da aka zo ma a siyasar Ɗan Musa, lokacin da ya fara ta, lokacin DPM, ba wanda ya san shi wallahi a Ɗan Musa. Kashi 80 na mutanen Ɗan Musa ba su san shi ba. Amma ya zo har ya zama wani, har ana ce mai jagoran, wato wa yake jagora? Jagoran rigima? Ni abin da na ɗauka akan maganganun da ya, magagi ne na mutuwa, magagi ne cewar ya tadda iyaka. In aka tadda iyaka kuma mutum kowa in ruwa ciwo mutum, in ka miƙa mai takobi ai sai ya kama, bai tunanin abin da zai same shi. Maganganu ne yake ta yi saboda cikin raɗaɗi yake. Shi yanzu ma mu fara tambaya, shi wace fati yake to?
Kai ma aka tambaya, ɗan jarida.
Kai wa ke hidi, ka hidi wa ke ina, wace fati yake? To ba mu sani ba. PDP da mun san Lado ne, ko duk wanda ke chairman ɗin PDP na local government na Katsina da wanda ke chairman na Katsina na party na PDP mutumin Lado ne. Shi hidi wani mutumin shi ɗaya wanda yake wani shugaban wata PDP a abu. Shi ma raɓe yake yanzu, yana nan yana ya tattara kayan shi kabu ya ɗaure, saboda duk maganganun da za a yi, in dai PDP ce, ai ya yi ta, ya taɓa yin ta, ya gudu saboda ya kuma ita. Shi yanzu tambaye shi siyasa nawa yayi. Mun yi APP da shi, mun yi ANPP da shi, ya gudu ya bar mu, ya koma PDP, ya gudu ya batta, ya koma CPC, ya gudu ya batta, aka yi maja ya dawo APC. Yanzu ga APC ya bari ya koma PDP. To wannan shi mutumin da ke ta yake ta ya zama jemagi, bai cikin mutane, bai cikin tsuntsaye. To kaga wannan abubuwan, shi magana shi ma ai ba magana ba da wani zai ba shi amsa ba ce, saboda duk wanda ke Katsina ya san kowaye shi, kuma ya san abin da zai iya yi, kuma ba wanda bai san halin da yake ci na rayuwa. Ya yanzu ne mutum ka gan shi ya zo, mutum ne yana cikin gida ginanne ya koma bukka. To kaga duk abin da ya yi ɗimuwa ce wannan. Yana cikin wani hali ne, sai dai mu ce mishi in abun zai fi zama alheri. Kuma an wayi gari nan kasai a ranar da za a yi zaɓen shi primaries, ya zo ya ce in ba shi ba ne ba mafi alheri a Katsina, Allah ya ba Katsina wanda ta fi zama alheri. Allah ya ba duk raɗa. To ya fi zama alheri kenan? Allah ya ba duk raɗa, shi ne mafi alheri ga Katsina. Maimakon ya zo ya haƙuri a zo a tai da shi, tunda rayuwa ba kullum sai an yi da kai ba. Ai siyasa ce kamar kokowa ce, in kana kada mutane kullum sai an waye gari wani ya kada kai. To daga nan an kada kai sai ka ce baka ƙara kokowa. To ka gani, to duk irin wannan abubuwan su ya kamata in zai yi magana at his age, a shekarun shi, ya fara tantauna su, sannan ya tuna baya abin da ya faru. Ita kanta siyasar Ɗan Musa, yaushe ya shigo ta? Ba ɗauko shi lokacin da aka zo ma a siyasar Ɗan Musa, lokacin da ya fara ta, lokacin DPM, ba wanda ya san shi wallahi a Ɗan Musa. Kashi 80 na mutanen Ɗan Musa ba su san shi ba. Amma ya zo har ya zama wani, har ana ce mai jagoran, wato wa yake jagora? Jagoran rigima? Ni dama bai taɓa jagoranta ta ba ne. Ni dai muna siyasa iri ɗaya. Abin da yake yi in ya yi ba daidai ba, ni ina gaya mashi ba daidai yake ba. To ni ba jagora ba ne ba gare ni. Yana mu ne muna siyasa ɗaya, kuma siyasa ɗaya har da maƙiyinka kana iya ta.
Tsari na tafiyar jam'iyyar APC duka a jihar Katsina ta yanzu da ake ƙarƙashin mai girma gwamna, akwai ladabi, akwai biyayya, akwai alkunya. A mun tsinci kanmu cikin wani sabon salo na tafiyar siyasa a jihar Katsina, kuma mun tabbatar da cewa shugabannin yanzu na jam'iyyar APC suna sa addini, suna amfani da addininsu a mu'amalar siyasarsu. Ba don wannan ba suka sa alkunya, ai da ƙilan sadda wanda ya jawabin a Ingawa ya ce jam'iyyar APC ta anshi mutum 40,000, to da irin siyasar ba ce 240,000 zai ce ko 300. Ina so in tabbatar maka da ni a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, a matsayina na shugaban jam'iyyar APC.
Tun daga ranar da muka sa ɗan bana neman alhurmai jagorori, shugabanni da masu muhimmanci a jam'iyyar PDP na neman alhurmarsu da yadda da salon mulki na mai girma gwamna da ci gaban da ya kawo ma jihanmu da ƙaramar hukumarmu da wakilansa zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, musamman shi ɗan majalisa da kwamishina da farin tsoho, farin dattijo da Allah ya kawo mamu ya zama ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Musa. To ba dan jam'iyya ba ta cika ba, na tabbatar maka da yanzu APC ta cika a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ina da littahi kundi guda wanda na cika da muhimman mutane masu mukamin jam'iyyar PDP waɗanda suka dawo jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ba dan jam'iyyar mu ba ta son tone-tone ba, to da sai na riƙe ka, na riƙe littafin da na cika da sunan muhimman mutane, na karanta maka shi, duniya ta ɗauka. Amma kowa ya sani ƙuri'ar da APC ta samu a ƙaramar hukumar Ɗan Musa a zaɓen da aka gama, ƙuri'a 6,000 ce da wani abu, wanda a nan ɗakin wanda ka gama hira tare da shi, ɗan takararmu na shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ya zo man da wanda ya yi takarar wannan kujera ta State Assembly, kuma kowa ya sani gogaggen ɗan siyasa ne, Bishir Atiku. Ya yi council leader tun harkon dawowa wannan siyasa, ya yi sakatare na local government, kana ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske har PDP ta yadda ta bashi takarar kujerar majalisa ta jihar Katsina. Wannan ƙuri'a 6,000 na fatattake ta a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Amma lokaci zai zo wanda in buƙata hakan ta kama kahin 2027, inda za mu tabbatar ma duniya abin da muka faɗi ba ƙarya muka faɗi ba, tunda mun faɗi 2023, mun faɗi ma duniya cewa mu ba mu da regret, duk wanda zai hita ya hita kaya ne na APC ga APC. Kuma ya gwada, ya ta gwada, an yi zaɓen gwara ƙaramin hukumar Ɗan Musa, duk wani zaɓaɓɓe daga shugaban ƙasa har ɗan majalisar mu ta zama abin alfahari da tasiri a gare shi. So ba mu cika son mai magana ba, amma in an ci gaba da haka to ya zama mana dole mu ɗauko mu tsaida ku mu karanta duniya ta ji ko su wane ne kafin ranar da Allah zai kai mu 27 mu yi ta a gani a faifai a ganta a ƙasa. Wannan shine abin da zan iya cewa a taƙaice a wannan tambayar.